A Najeriya mutane da yawa sun halaka, wasu sun rasa dukiyoyinsu, wasu sun rasa ‘'ya'yayensu, wasu sun rasa muhallinsu, amma kun san saboda mene? Saboda labaran bogi. To wai shin mene ne labarin bogi wato fake news? Fake news labarin bogi ne da mutum ke ƙirƙira domin ya cimma wata manufa da ya saka a zuciyarshi, ko manufan samun kuɗi, ko kuma na ɓata ma wani suna, ko kuma na halaka wani. A wannan bidiyon zan yi bayanin abubuwa guda biyu, ko in ce kashe-kashe guda biyu na fake news wanda yawanci mutane ke yi ba tare da ma sun san cewa fake news ba. Na farko akwai abin da ake cewa misinformation. Misinformation wani nau'i ne na fake news da mutum ke yaɗawa ba tare da ya san cewa labarin bogi ba ne, wato yana yaɗawa ne domin ƙila ya ceto rayuwa da sauran makamantansu. Misali na kusa-kusa shi ne a lokacin da aka ce ma ‘'yan Najeriya su yi wanka da ruwan gishiri, na tabbatar mutane da yawa sun yi wannan wankan. Ko kun san cewa an dinga yaɗa wannan labarin bogi ne ba tare da sanin labarin bogi ba ne? An ta yaɗa wannan labarin ne saboda a ceto ‘'yan uwa da abokan arziki daga faɗawa haɗarin Ebola. Wato a taƙaice misinformation na nufin labarin bogi da aka yaɗa amma ba da manufan cutar da wani ba, ko kuma lalata ma wani sana'a ko kuma abin da ya saka a gaba. Na biyu kuwa shi ake ce ma disinformation. Shi disinformation labarin bogi ne da aka ƙirƙire shi domin a ɓata ma wani suna, ko a ɓata ma wani kasuwanci, ko kuma wani abu da ya dangance shi. Misali, za ka ga akwai labarai da ake yaɗawa cewa wani malami a babban makarantar gaba da sakandare yana fita da wata ɗaliba. Wannan zai iya zama labarin bogi ne da aka zauna aka ƙirƙira domin a lalata ma malamin nan suna. Wannan ana kiran shi da fake news, amma kuma ɓangaren disinformation. Saboda labari ne da aka ƙirƙira, ba wai akwai shi ba ne da gaske, sannan kuma an ƙirƙire shi ne saboda a lalata ma mutum suna, wani gaɓan ma a lalata mai sana'a saboda mutane su daina siyan abin da yake siyarwa. Saboda haka idan kuka ga mutum ya yaɗa wani abu kuma ƙila labarin bogi ne, zai iya yiwuwa bai sani ba ya yi ne domin ya taimaka wasu, ko kuma ya yi ne da niyyan ya lalata ma wani suna ko kuma sana'ar shi. Amma ko ma mene ne, wannan dai su ake kira da labaran bogi, wanda kowa ya kamata a ce ya san matakai da zai bi kafin ya yaɗa labarin da ya tsinta, musamman a kafafen sada zumunta.